Alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan anguwa ta Bauchi Road, a wannan rana ta Alhamis wadda ta daidai da 6 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a cikin surar Ali Imrana, wanda wannan shine zama na huɗu. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Na'am.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na'am.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Na'am. Yastabshiruna.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Bayan abin da ya gabata baya, Allah Maɗaukaki ya kawo muna labari na abin da ya samu muminai, jarabawar da sun ka samu a wurin yaƙin Uhudu. To shine mutanen da an haƙashe a wurin yaƙin Uhudu, Allah Maɗaukaki yake ba da tabbaci game da su. Allah ya ce: wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku yi tsammani, kar ku yi zaton mutanen da an haƙashe saboda Allah matacci ne, kar ku yi tsammanin haka. Ma'ana duk wanda an haƙashe wurin taimakon addinin Allah, wurin ɗaukaka kalmar Allah, wurin jihadin musulunci, to ko da kun ga kamar ya mutu, to kar ku yi tsammanin matattuna. To tunda ba matattuna ba, yaya suke? Sai Allah ce: bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A'aha, surayayyu ne a wurin ubangijinsu, yurzaquna, ana azirta su. Me ma'anar wannan rayuwa? Shine rayuwa ce barzahiyya, rayuwa ce ta barzahu. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, surayayi ne a wurin ubangijinsu, ana azirta su. Yaya Allah yake azirta su? Allah ya bar kai ne ilimi, mu dai ya faɗa kuma mun yi imani, mun yadda, mun bi ƙauya. Shine ma'ana bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sai Allah ce: farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna masu farin ciki da abin da Allah ya ba su na falalatai. Ma'ana yanzu nan da muke magana suna cikin farin ciki, inji Allah subhanahu wataala. Ma'ana babu damuwa gare su, babu bakin ciki, shine farihina bima atahumullahu min falalihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Ba wai farin cikin ɗai ba, wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim, suna bushara ga waɗannan da suke baya, waɗanda ba su zo ba, ma'ana waɗanda a duniya suna nan ba su isa alƙiyama ba, to suna masu bushara gare su. Me busharar? Shine Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su, sannan ko babu bakin ciki gare su. Ma'ana kakka damu don ka mutu wurin yaƙi. Ma'ana waɗanda sun kace su falalan na can, da ana ba da dama a sake dawowa, da su sun yarda su sake dawowa, a sake kashe su, su sake komawa. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna masu bushara da ni'ima da wurin Allah, wa fadlin, da wata irin falala, wa anna Allah la yudi'u ajral mu'minina, Allah ko baya tozartar da sakamako na mu'minai, ladar aiki na mu'minai Allah baya tozartar da ita. Dangane da waɗannan bayin Allah da Allah ya karɓi rayuwarsu a wurin yaƙin Uhudu, mun faɗa cewa mutum 70 na sun samu wata falala da wata daraja da wata ɗaukaka, domin wannan aya kafin ta shahi kowa su akan takarda, don akan su ta sabka. Kuma cikin su akwai waɗanda sun samu khususiyya tasu wadda ba wanda ya same ta ko cikin sahabban manzon Allah. Na daga cikin su akwai Abdullahi, baban Jabir dan Abdullah. Lokacin da Jabir dan Abdullah za a hita yaƙin Uhudu, baban Jabir ya kira Jabir yayi mai wasiya, ya ce: ya kai Jabir, kaga ƴaƴa kanninka, kaji kaji kaji, ina tsammani, ina sa ran ina cikin waɗanda za su yi shahada wurin yaƙin Uhudu. Ya bar wasiya, duk abin da ya jama Jabir kunne, an ka zo kuma yana cikin waɗanda sun kai shahada. To abin mamaki, Jabir ya zo ya yi zaune, ya yi zugum, yana nazari, ga yara an bar mai ƙanana mata guda bakwai, ga bashi ana bin mahaifi ne, har mahaifin ya yi mai wasiya da wannan bashi da ake bi. Manzon Allah sai ya ga Jabir, ya ce: Jabir, me ke damunka?
Ya ce ya Rasulallah, babana Abdullahi an kashe shi wurin yaƙin ga, sannan kaje damuwa ta, ana bi na bashi, ga ƴan mata da ya bari, ga kaza ga kaza. Sai Jabir dan Abdullahi lokacin da ya faɗa mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in yi ma bushara. Jabir ya ce min bushara ya manzon Allah. Ya ce to ba wani wanda ya mutu Allah ya tasai sun kai magana da shi sai babanka. Allah ya tambayi babanka mi ya kaso a yi mai, waɗi buƙatar ka a yi ma. Baban Jabir ɗan Abdullahi ya ce Allah sun nake a sake mai san duniya in koma jihadi a kashe ni. Allah ya ce na riga na yi alƙawali duk wanda ya taho bai komawa da an maishe ka. Jabir sai ya ji shi kenan, ai inda gara ma mutuwar da rayuwar uban. Saboda to dama mi aka biɗa, dama mi kaka jin tsoro ga mutuwa? Ka zo ka isko kana hannun hagu, amma in ka tabbatar da aljanna kai mi hake jin tsoro ga mutuwa? Na biyu sai Hanzala, gasilul mala'ika. Hanzala amarya an ka wanke mai an haka mai daren harko yana kwanci ɗakin amarya ya ji manzon Allah ya yi shela cewa a hito jihadi. Yana cikin janaba ya baro sabuwar amarya. Ba na ambatunawa za kai yanzu in kai na ya za a yi. Uzuri za ka ba su a karamaka Allah, akwai dan uzuri akwai kaza. Yana cikin ɗaki saduwar farko da amarya daren farko ya baro ta yabbi manzon Allah. An ka zo jihadi an ka kashe Hanzala yana cikin janaba, manzon Allah ya ce mala'iku ni gani suna yi mai wanka. Jama'a irin waɗanda sai an haɗa ma suna da daraja. To alama ta kana da imani ka yi ƙiyayya da duk mai ƙin su, ka yi soyayya da duk muminin da ka son su. Don haka nan Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. To mu kalli abin da Malam Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya faɗa, ya ce hazihil ayatul karima, waɗannan ayoyi da mun gani masu girma masu daraja, to fiha fadilatu shuhada, a cikin wannan aya akwai falala da daraja ta shahidai wa karamatuhum da karamomin su. Ashe Ahlus sunna sun yadda da karamatul awliya ko ba su yadda ba? Sun yadda da cewa akwai karama ta waliyan Allah, sai dai yaya karama take tana bayyana ne ga wali shi ma bai san za ta bayyana ba. Don haka duk wanda ya ce ayi muku kaza, in kun ga kaza za ku yi kaza, in ba annabin Allah na ba sai mu ce tsahi yake yi. Don haka karama tana bayyana tunda Allah ya ce ala inna awliya Allahi
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Su wane ne waliyan Allah?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah madaukake ce ala, ku saurara. Akwai wanda bai saurarawa? Inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su sannan su babu bakin ciki gare su. To su wane ne waliyan Allah don mu sani? Ana nuhin Shehu Tijjani ko Inyasi ko waliyi wane ko wane? A'a, su wane ne to? Allazina amanu wa kanu yattaquna, su ne waɗanda sun kai imani suna masu tsoron Allah. Ashe kullu mu'minun taqiyun fa huwa lillahi waliyun. Duk mumini mai tsoron Allah waliyin Allah na, sai dai gwargwadon darajar waliyantakakka, gwargwadon darajar biyayya ga Allah subhanahu wataala. Amma ka kafa wani ka ce shi awwaliyinka, in ba shi ba shi sai kaza, ko ka ce shine shugaban waliyai ko shine khatimul auliya, sai mu ce a'a, yanzu wa faɗa ma manzon Allah dai bai faɗi ba. Don haka dai malam yake cewa hazihil ayatul karima fiha fadilatu shuhada wa karamatuhum wa ma manna Allahu alaihim bihi min fadlihi wa ihsanihi, da abin da Allah ya baiwa gare su su bayin Allah waɗanda sun kai shahada na falalatai, wa ihsanihi, da kyautatawa Allah a gare su, wa fi dimniha tasliyatul ahya an qatalahum. Wato a ƙumshe cikin ayar akwai wato ba mu'minai waɗanda suke da rayuwa hankuri an qatalahum, daga gawawakin da an hakashe musu. Ana ba mu'minai haƙuri cewa kakku damu, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi. Jama'a wannan hankuri na Allah ka ba mu'minai ko ba hankuri ba? Shine mala ya ce hankuri ne ake ba mu'minai, wa ta'ziyatuhum, da yi musu ta'aziyya, ana jajanta musu cewa kakku damu, ba mutuwa sun kai ba, inda sun ka zo yahi inda sun ka bari. Wa tanshidihim lil qitali fi sabilillah, da ba su nishadi a zaburar da su don yin yaki saboda Allah. Ku da annan yanzu kuna da rayuwa, sai a baku nishadi cewa in ma yaƙin ya taho ashe ku abin farin ciki na gare ku, don ku je ku samu irin waccan falala da sun ka samu. Wa ta'arrud shine lishahada, da gittawa ga shahada, a gitta ma mutuwa in dai don addinin Allah ya ci gaba ne. Ashe ya kamata ku sani da rayuwa da dukiya duk ana bashe su don addini ya tsaya.
Amma ba a ba da addini don a samu abin da za a ci, nan an ka samu matsala. Duk sadda mutum ya nuna yana iya sayar da addini ne don tuwon da zai sawa ga baki ne, an gama da shi. Aka ɗauka da rayuwarka da dukiyarka da mutuncinka da ƙabilarka, duk kana iya hasara su don addini ya tsaya. Don akan wannan yasa waɗanga shuhada Uhudu akan haka sun ka mutu, don in ba don sun yadda su ba da dukiyarsu da rayuwarsu ba, za su je a kashe su. Ashe tunda sun ka ba da rayuwarsu, sun yadda addinin ya hi rayuwarsu. Don haka mala ya ce da gittawa zuwa ga shahada. Faqala, sai Allah ya ce, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada kai tsammanin mutanen da an haka kashe saboda Allah matattuna, ai fi jihadi a ada'iddin, wurin jihadi na makiya addini. Ba haɗan kabila ba, ba haɗan kudu da arewa ba, ba haɗan kaza ba, a'a, fi jihadi a ada'iddin, wurin jihadi na ƴan adawa makiya addini. Qasidina bizalika ila kalimatillah, qasidina bizalika, ya zan manufa shine suna nuhi da haka ila a kalimatillahi, ɗaukaka kalmar Allah. Ba ɗaukaka yaren su ba, ba ɗaukaka wata ƙabila ba, a'a, qasidina bizalika ila a kalimatillah, wato suna manufa na ɗaukaka addinin Allah, shi an manufa hita yaƙin. To kar ku yi tsammanin amwata, kar ku ce matattuna. Ko kun yi zaton matattuna, Allah ya ce su ba matattuna ba. La ya haduru bi balika shine la ya haduru bi balika wa husbanika annahum matu. Kada ma ya ɗarsa ga zuciyarka da lisahin da kake na ƙirdado, kakka ma lisa cewa annahum matu, cewa sun mutu. Wa fuqidu, kakka yi zato cewa an rasa su. Wa zahabat anhum lazatul hayat, kakka yi zamanin cewa wa zahabat anhum lazatul hayat, kakka yi tsammanin cewa wai daɗin rayuwa ya riga ya gushe gare su ta duniya. A'a, bai gushe ba, don abin da a can ya hi daɗin da suke samu duniya. Wattamatta'u, da jin daɗi shine bi zaharatiha, da kawace kawacin duniya, allazi yahzaru min fawatihi man jabuna anil qital, wanda duk wanda ya tsorata ga yaki, to abin da yake jin tsoro kubcewar jin daɗin da yake da shi cikin duniya. Duk wanda ka gani duniya yana jin tsoron jihadi, to jin daɗin da yake ciki, abincin da yake ci, da hurar da yake sha, da tuwon da yake ci, da motar da yake shiga, su yake ji ma tsoro. Don haka ya yadda addini ya samu kaskanci inda zai ci gaba da samun waɗannan. To wanda ya ji tsoron kubcewa waɗannan, shi ke gudun ya mutu wurin jihadi. Waza hada fi shahada, yayi gudun yayi shahada, yana jin tsoron shi ya shahada don ya san ba don Allah yake ba. Qad hasala lahum a'zamu mimma yatanafasu fihi almutanafisun. In baka sani baka sani, ya riga ya samu gare su mimma yatanafasu fihi almutanafisun, abin da duk masu tsera, masu gasa suke gasa akai, masu tsera suke tsera. To duk abin da wani mai gasa yake gasa akai, ya riga ya samu gare su. Dama ba tsere kake nema ba, kayi gasa na samun falala a wurin Allah, kayi gasa na samun aljanna, kayi gasa na samun babban gida a cikin aljanna. To qad hasala lahum a'zamu mimma yatanafasu fihi almutanafisun, haqiqa ya samu gare su, wato ya samu gare su minana, wato abin da masu tsere suke tsere wurin ƙoƙarin samu ya riga ya samu gare su. Fahum su ahya'un inda rabbihim, rayayyuna a wurin ubangijinsu, rayayyuna a wurin ubangijinsu. Ma'ana Allah maɗaukaki ya faɗi cewa rayayyuna fi dari karamatihi, a gidan karama te gida na karama. Karamar wa? Karamar da Allah yake ba bayi ne. Wa lafzu lafazin inda rabbihim, cewar da Allah yayi bal ahya'un inda rabbihim, Indiya ɗin nan ya qatadi ulu darajatihim wa qurbihim min rabbihim, yana hukuntar da daukakar darajar su da kusancin su a wurin Ubangiji. Don Indiya ɗin nan tana nuna daukakar daraja. Kuna fahimta? Wato wannan majazan kenan, tana nuhin ɗaukakar darajar su a wurin Allah, ba wai ga su kusa ga Allah ba, ma'ana su suna kusa ga falala da daraja da ɗaukaka, shine ma'anar ahya'un inda rabbihim fi dari karamatihi. Shine mala ya ce wa lafzu inda rabbihim yaqtadi udu darajatihim wa qurbihim min rabbihim. Yurzaquna, ana azirta su min anwa'in na'im, daga nau'uka na ni'imomi. Kun ga sai an hakawo anwa nau'uka, a ba su wannan ni'ima ta gidan aljanna, a ba su ruwan zuma, a ba su madara, a ba su kaza, ababin da suke so suna aka ce yurzaquna inda rabbihim. Don haka malam yake cewa min anwa'in na'im allazi la ya'lamu wasafahu illa man an'ama bihi alaihim. Wata nau'i ce ta ni'ima wadda wannan ni'ima la ya'lamu wasafahu, ba wanda ka iya siffanta wannan ni'imar. Ma'ana duk ni'imar da kuke jin ana ba da labari ta aljanna, to sai dai a kawo ma misali don ka gane. Kuna fahimta? Sai a ce wa hurul inun ka amsalul lu'lu'ul maknun, a baka ƴan mata masu fararen idanu, fari fes, baƙin baƙi tidis.
Ba irin bakin duniya ba, ba irin ƴan matan duniya ba, ma'ana na aljanna na daban ne. Shine manzon Allah ka faɗi cikin hadisi, cikin aljanna Allah yayi tattali abin da ijiya bata taba gani ba, abin da zuciya ba a taba ɗarsa mata irin wannan jin daɗin ba. In ka ji an ambaci zuma cikin aljanna, ba irin ta duniya kashin kuda ba. Haka in ka ji an ambaci wani abin sha na aljanna, sai ka ji an Allah maɗaukaki na cewa ainun fiha tusamma
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Allah ce ainan wani marmaro na fiha, lamirin fiha ya'udu ila aljanna, fiha a cikin aljanna, tusamma salsabil, ana ambato ne da salsabil, bai da wani suna sai salsabil. Duk abin da zaka fassara shi a duniya ka rage mai daraja. Duk wani direct duniya da zaka fassara da cewa irin wannan ake nufi, ka rage mai kima, sai dai ka bar shi kai. Shine la ya'lamu wasafahu illa man an'ama bihi alaihim. Ba wanda ya san siffar wannan ni'imar sai wanda an kawa wannan ni'imar, wanda ya shiga shi dai ya sani. Wa ma'a haza, tare da wannan, farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna masu farin ciki da abin da Allah ya ba su na falalatai. Ay mugtabiina, suna waɗanda suke gibda bizalika da wannan. Me ake nufi da gibda? Sai ka fassara ta da farin ciki. Abinda ake kira gibda, wato kana da abin da da wani da wani suna buƙatar iri ne, ko da sun hi ƙarfin iri ne. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu mutane a filin alƙiyama, ya ce ya gabi duhumun nabiyuna, annabawa na gibda ɗinsu. Shin annabawa ba su samu irin abin da aka gare su ba? A'a, annabawa sun samu. To ya ake son a yi ma misali da su? Shine kamar kai ka sa wani abu, misali ka sa wani agogo ko wani zobe, sai a samu shugaban ƙasa ya ji zoben nan ya burge shi, yana so ne, don ya hi ƙarhi ne. Ba ya hi ƙarhi ne ba, amma yana da buƙata ce. To wannan ake kira gibda. Kuna fahimta? Don haka nan mala ya ce ai mugutabi dina bizalika qad qarrat, shine qad qarrat bihi uyunuhum, wato idanuwansu sun samu natsuwa da wannan ni'imar da Allah ya ba su. Idanuwansu sun samu natsuwa da ni'imar da Allah ya ba su, idanuwansu sun samu natsuwa. Wa farihat bihi nufusuhum, wato rayukansu sun yi farin ciki da ni'imar da anka ba su. Wa zalika li husnihi wa kasaratihi, saboda kyawo nai sannan da yawa nai irin wannan falalar da Allah ya basuwa, wa azamatihi da girma nai, wa kamalil lazza fil wusuli ilaihi, da kammalar daɗi da saduwa zuwa ga wannan abin, wa adamil wato samun jin daɗi a cikin aljanna irin wanda rayuwarka, daɗin rayuwarka tana buƙata tai. Ma'ana ana so a bambanta ma yanzu in kai bakunci wani gida, za a iya kawo ma kayan jin daɗin su, su gare su kayan jin daɗi na, amma kai a wurinka baka son wannan abin, dole ɗaya ta zama ma. Kuna fahimta? Yanzu misali sai ka yi bakunci cana, sai a zo a haɗo ma abinci da kwaɗo ya gasu. Su a wurinsu ko shugaban ƙasar Najeriya ya zo, babbar girmamawa da za a yi mai a zo mai kwaɗo cikin abinci. Kaga kai yanzu don Allah kana so, to kuma kana iya shure shi, sai dai ka yi kawaici. To aljanna za a baku abin da ko da aka baka shi shi kake buƙata. Wato
ولكم fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un.
Allah ramma ya kawo muna aya. Allah maɗaukaki ya ce kuna da a cikin aljanna ma tashtafi an abin da rayukanku suke so, abin da rayukanku suke shawa, sannan da duk abin da kuke buƙata, abin da kuke son a kawo shi ka tahowa. Abinda za a baka misali a duniya, in kana riƙa remote ka danna TV ka ya canza tasha, ka kamo wata tasha, don Allah miya abin mamaki don an ce ma aljanna da ka buƙaci abu sai ya zo. Jiya nika baku misali da kana iya yin tsaye ka kudurta hitsari haka son kai kai, ka kudurta kana son ya tsaya ya tsaya. To yanzu za ka yi mamakin a ce ma cikin aljanna kana buƙatar mangwaro irin nau'i kaza, sai ka ga ɗai icce yayo zu, ka ɗiba ka ɗiba kuma shi koma. Kana buƙatar zuma ta taho, ka ɗiba shi koma. A cikin aljanna kai saboda jin daɗin aljanna, manzon Allah ya ce ‘yan aljanna duk juma'a akwai wata kasuwa da suke ci. Amma ba tarin jikka kuɗin ka kasa a ci wannan kasuwar ba, wallahi qiyamul layl, gaskiya, amana, riƙe sunnar Manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira na Imam Muslim ya fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk juma'a sai ‘yan aljanna sun ci wannan kasuwa. In za su hita sun ka bar matansu, ko da suka dawowa sai su ga kamar an canza matan, matan su ga kamar an canza mazan. Ma'ana walƙiya, kun san siffar da manzon Allah ya faɗi ta matan aljanna. In ka diba ana ganin gudun jinin su, ana ganin bargon su a cikin kwatar su, ma'ana suna gudana ga sunan dubul dubul lubus lubus. Kun ji matasa, yan an kawo maganar yan mata aljanna sai a yi kabbara. To a yi aiki, a yi sujuda, a yi ƙiyamun laili, a yi gaskiya, a yi amana. Don haka dai nan Malam yana yi muna bayani akan farihina bima atahumullahu min falalihi. Don haka malam yake cewa shine fa jama'a Allahu lahum bainan na'imil badani birrizqi, sai Allah ya hada musu tsakanin ni'ima ta jiki da arziki, shine wa na'imul qalb, da ni'ima ta zuciya, wa ruhu, da rayuwa. An ka hada ni'ima ta jiki da arziki da ni'ima ta zuciya. Me ni'ima ta zuciya? Shine a baka natsuwa. Komi dukiyarka in kana cikin tashin hankali akwai matsala. Duk wani abu da gare ka in baka samu natsuwa ba, don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya wayi gari daga cikin ku ku al'ummata, aminan fi sirbihi, yana mai aminci a cikin al'ummatai. Kana zaune cikin garin ku baka tunanin ka tashi da Sakkwato zuwa Zamfara a kame ka. Baka tsammanin da cikin garin Sakkwato zuwa Sabon Birni a fara cinikin ka miliyan 2 miliyan 3. A aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki nai, baya kwanci gadon asibiti. Wa inda huqutu yaumihi, a wuri ne akwai abincin rana guda. Ce wannan rana ba na shekara ba, ba na wata biyu ba, ba na wata uku ba. Wa inda huqutu yaumihi, akwai abincin rana guda. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce faka annama hizallahu dunya bi hazafiriha. Matsayi ne a wurin Allah kamar an mallaka mai duniya da adonta, a ce duk bankunan duniya mallaka kana, duk wata ni'ima da wani daɗi na duniya mallaka kana. Ma'ana ranar alkiyama Allah ya baka duk abin da ya kamata a baka, sun da aka ka zo da addini kammalalle. Don haka ya ku al'umma, mu gyara, mu ji tsoron Allah, mu bi dokokin Allah. Don haka an ka haɗa musu bil farahi bima atahum min fadlihi, da farin ciki da abin da Allah ya ba su na falala. Fatamma lahumun na'im, sai ni'ima ta cika gare su, ma'ana Allah ya cika ni'ima gare su, wasurur, da farin ciki. Wa ja'alu yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim, sai gashi kawai sun shiga suna mai su bushara ga waɗanda ba su riske su ba, waɗanda abbayan su. Ayyu bashiru ba'dhum ba'dha, sashin su yana wa sashe albishir bi wusuli ihwanihim alladhina lam yalhaqu bihim, da saduwa da ƴan uwansu waɗanda ba su riske su ba. Wa annahum sayanaluna ma nalu, suna guri suna faɗin cewa da sannan ƴan uwanmu za su samu abin da mun ka samu. Ba su sani ba da sun baro wahalar da a duniya, da sun yi ƙoƙari sun faɗa an yi jihadi da su don su samu abin da mun ka samu. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa babu tsoro gare su kuma su babu bakin ciki gare su. Ay yastabshiruna, suna yin bushara bi zawalil mahzuri anhum, da gushewar abin da ake tsoro da gare su. Duk wani abu da ake jin tsoro ya riga ya gushe. Wa an ikhwanihim, da ƴan uwansu, mustalzimul kamali surur, suna masu lizimtar kammalallen farin ciki, ma'ana wanda ka dawwama a nan duniya. Yau kuka, gobe dariya, yau lahiya, gobe ciyo, yau rayuwa, gobe mutuwa. Duk wasan da kaji ana murna an wawa ne haihuwa, sannan ana can ana kuka an wawa ne mutuwa. Duk sanda kaji mutane na kuka bala'i yayi bala'i, yunwa ta yi yawa, talauci yayi yawa, shi kuma wani bai taba samun arziki ba irin wannan lokacin. Haka Allah yayi rayuwa, haka duniyar take. Sadda wani ya taho sannan ya tahi, sadda ake rantsar da wani bisa ga kujera, sannan ake tona kabari ana sa wani. Saboda haka wallahi in kana son ka san ka ga wa'azi wanda ba sai an ja aya ba, ba sai an ja hadisi ba, in muƙami gare ka, kana kwamishina ko gwamna ko darakta ko wani famanan sakatare, in kana zaune cikin ofis ɗinka tadda kanka sama ɗai. Da ka diba za ka ga ga wani nan tsohon darakta na ma'aikatan nan yanzu ya zama tarihi, kila in yana da wata buƙata ma'aikata sai ya roƙi alhurma gare ka. Kila ya yi zama sadda da ma'aikatarka da wata irinta da wata irinta uku a haɗe garai, duk shi ka ba da umarni, yanzu an kasa ta kashi uku an ba ka kashi guda, shi kuma sai ya zo ya yi ɗan ƙwairo wurinka. Don haka iya tofi in kaka cewa kana ganawa da mutane sai ya zauna, ya taɓa riƙa mukamin fa, amma yanzu sai ya zauna sai ka ƙara ganawa da mutane ka faɗa mai ya shigo. In ya shigo ba inda kujera zai zaunawa ba, can zai ƙoƙarin ya zauna, sai ka ce mai ya dawo nan. Don ka san Allah yana yin haka na don a yi ma wa'azi kai da annan yanzu. Don haka ya ku al'umma, haka kai da annan kana tahiya lahiya lau, ka zo tafsiri, ka zo tafsiri, ka zo ka karanta alqur'ani, ka zo masallaci ka yi kaza. Yanzu akwai wani na can yayi irin wannan rayuwar taka, amma wallahi yanzu yana can kwance asibiti. Bai iya tashi tsaye, shi a ce mai duk abin da ya mallaka duniya a bashi ya tashi tsaye ya yadda. Amma kai ga ka da lahiya da wadata ta hankali da ni'ima ta basira da Allah ya ma, amma kullun laihin Allah haka gani wai bai ba kuɗi ba.
Don Allah bai kamata mu ji tsoron Allah ba? Don haka dai mala yake cewa wa yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa Ridwan ayyuhanni'u ba'dhum ba'da, sashin su yana wa sashe congratulation, suna wa sashe murna, bi azami mahni bihi wa huwa ni'mati rabbihim, da mafi girman abin da ake congratulation ake wa mutane murna da shi shine ni'imar Ubangiji, wa fadluhu da falalatai, wa ihsanuhu da kyautatawar Allah ga mutum in yayi mai irin wannan baiwa, wa anna Allah la yudi'u ajral mu'minin, Allah baya tozartar da sakamako na mu'minai, bal yanmihi wa yashkuruhu, Allah ba wa ya tozartar suwa ba, yanmi yana hauhawar da wannan sakamakon ladan yayi tare nunta hatta girma, wa yashkuruhu Allah yana gode ma wannan aikin, wa yaziduhu Allah yana dada wannan aiki min fadadihi cikin falalatai, kai aiki dan kadan Allah ya ɗauki wannan aikin ya ƙara ma daga falalatai, ma la yasil ilaihim sa'yuhum, abin da aikin bayi bai iya kai wannan wurin, inda za a bakku da aikin ku, aikin ku bai kai ku na, amma yanzu sai Allah ya ƙara ma wannan falala. Wa fi hadhihi al-ayatu ithbatu na'imul barzakh, a cikin waɗannan ayoyi da mun karanta akwai tabbatar da ni'ima ta barzahiyya. Ina masu cewa babu rayuwar kabari? Wannan jahilci na manzon Allah ya huɗu akwai mi, akwai rayuwar kabari. Cikin wannan aya akwai mi, akwai tabbatar da rayuwa ta barzahu. Don mi? Farihina bima atahumullahu min falalihi, suna masu farin ciki da abin da Allah ya ba su na falalate. A ina suke wannan farin cikin? Rayuwar barzahu. Don har yanzu babu wanda ya zo alkiyama tun zamanin Annabi Adamu. Saboda ita alkiyama wani bai zuwa ya jira wani. Yanzu kai da annan duniya fa kana nan shekarar ka 30, 40, 50, yanzu fa wani na can na ganin ka bata mai lokaci, shekara ce 3000 cikin kabari yana jiran ka. Yayi kwanci har ya gaji, jiran shi kai a dai busa don Allah ka taho a kakkamta ya san inda yayi. To yanzu kai da adda wannan dama bai kamata ka yi amfani da ita ba, ka yi salatin annabi, ka yi istighfari. Yanzu fa da ka faɗe ka mutu damar ta koci. Don haka kana shiga kabari, matakka wallahi in ta yi mahulkinka cikin dare gobe tun da safe taka ce a faɗa ma mallan wani wallahi jiya ta ga wani. Yanzu fa kai na ka zuwa ka sawo gurayen kaji, ka sawo yagot ka ɓoye, ka sawo rogo ka kai ma uwarka, ka kai mata gurayen kaji, amma yanzu ita ta ka ce a faɗa mallan a taimaka mata da addu'a ta fara ganin ka. Mi ta kaso kenan? Ta bar ganinka bayan watanni ta ƙare wata 4 da kwana 10 ta ƙare wanka, ka bar naira miliyan 10 ta samu wani ɗan matashi wanda ko geme bai fara ba. Don haka duk suna nan da yawa suna buga muna wayoyi, don Allah malam ya an samu wani matashi mai ɗan abin nan, don Allah wanda yana da hankali. Tana da kayanta, abin da yasa ba mu saurin kai ku gudun muka yi a jaye ku daga sunna. Ka a kaɗa wani inda wata hajiya ta ce mai to kan mu koma jin kaurin lukuwa. Suna ji na, suna bugu waya, suna ba da sako. Ga ta da kaya da komi, a baka jari a baka komi. Amma abin da muka yi magudu sai mun jinjina mun ji a Ahlus sunna ta. Don in ba Ahlus sunna ta ba akwai matsala. Tsakaninku da Allah ta ja yaro dan matashi, ta bashi mota, ta bashi naira miliyan 2 yana jari, tace kashi koma masallacin lukuwa, shi na koma. Ba mu kada shi cikin bala'i ba. To don haka ku yi hankuri. Wa anna shuhada fi a'la makani inda rabbihim, shahidai suna bisa ga mafi ɗaukakar daraja a wurin ubangijinsu. Wa fihi talaqil arwah ahlil khair, a cikin wannan akwai haɗuwar rayukan ma'abuta alkhairi. Ashe rayukan ma'abuta alkhairi suna haɗuwa, wa ziyarati ba'dihim ba'da, sashin su yana ziyartar sashe, wa tafshiri ba'dihim ba'da, sashin su yana wa sashe bushara. Abin da ya kamata ku sani duk dai wannan Allah subhanahu wataala yana yi muna ishara ne akan cewa waɗanda sun ka mutu wurin jihadi su alkhairi na gare su, farin ciki na gare su. Yanzu kai da annan duniya kai ake son ka saurari manzon Allah, saƙon da ya zo da shi ka bi, kakka yadda a sa ma ruhi ga zuciya. Yana can Alaramma Allah maɗaukaki yake cewa ya ayyuhallazina amanu atiiu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Na'am. Kasu zama yaya?
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Menene mahi sharrin halitta?
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Inda Allah ya sanashe su me zai faru?
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
To me Allah ka son mu yi? Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Me ya kamata mu sani?
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه
Na'am.
Ilaihi tuhsharun. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ku waɗanda kun kai imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah. Wala tawallaw anhu, kakku juya baya daggare shi. Kun ga ba a ce wala tawallaw anhu ma bale anna da'atar rasul da'atillah. Don da'ar manzon Allah da'ar Allah ce, ma'ana ba yadda za a yi kai ma Allah da'a sai kawa manzon Allah da'a. Don haka wala tawallaw anhu wa antum tasma'un, kakku juya baya daggare shi wa antum tasma'una, kuna ji ana karanta alqur'ani, ana karanta hadisan manzon Allah, ana cewa manzon Allah ya ce. Don mi? Inna sharrad dawabi indallahi, mafi sharrin halitta a wurin Allah, summul bukumul ladina la ya'qiluna, su ne kurame bebaye waɗanda ba su hankalta, kurame game da faɗin jin saurarin gaskiya, a karanta hadisi, a karanta aya ba sa ji, ko sun jiya ba su aiki da abin da sun kajiya, sannan bakin su sun zama bebaye, in ma gaskiya ake son a faɗa ba a jin gaskiya ga bakin su. Inna sharrad dawab indallahi summul bukumul ladina la ya'qilun walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Da Allah ya san alkhairi game da jiyar da su da ya jiyar da su, walau asma'ahum, da ya jiyar da su, la tawallaw anhu wa hum mu'ridun, da sun juyar da kai suna masu bijirewa, suna masu juya baya. Sallah ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda kun kai imani, ai bi ma'ana istajibu lillahi walir rasul, ku karɓa ma kiran Allah, ku karɓa ma kiran manzon Allah. Idza da'akum lima yuhyikum, idan suka kiraye ku, idan manzon Allah ya kiraye ku ga abin da ka rayar da ku. Daga cikin malaman tafsiri mafi yawa daga cikin sun ce in annin manzon Allah ya kiraye ku zuwa ga jihadi, wasu suka ce in ya kiraye ku zuwa ga musulunci, to da kira zuwa ga jihadi da su kira zuwa ga musuluncin sun akai ka amsa wa manzon Allah, istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Me illa rashin karɓa manzon Allah? Sallah ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ku sani Allah yana sanya shamaki tsakanin mutum da zuciya ta. Idan an kai kiran ka ga sunnar annabi ka kiya, wata rana kana son ka karɓa, shedan ya shiga, an sa ruhi tsakaninka da zuciyarka. Don shi Allah ya sa ruhi ga zuciyar mu'minai, duk wani aiki na banna ba sa karkata a wuri ne sai aikin alkhairi. Ya sa rufi ga zuciyar mabannata, duk wani aiki na alkhairi ba sa yi ne sai aiki na banna. Shine yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Lalle zuwa ga Allah za a tattara mu gaba ɗaya, da mu da ku da su za a tattara mu a yi hisabi. Irin wannan yana can Allah maɗaukaki yana faɗin akwai halittun da ya don ɗai wutar jahannama alarama.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها.
Ya suke? Na'am.
ولهم آذان لا يسمعون بها.
Walahum a'yunun la
ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Me siffa su? Na'am.
أولئك هم الغافلون.
Allah maɗaukaki ya ce wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Haqiqa mun yi halitta, domin ma'anar zara'ana bi ma'ana khalaqana. Babban malamin tafsiri Abul Fida Isma'il ibn Kasir a cikin tafsirul Qur'an al-Azim ya ce hayyanahum wa ana hayyanahum laha wa bi amali ahliha yaf'alun. Wato hayyanahum laha, mun hore su, mun sallade su game da aiki na banna, wa bi amali ahliha ya'malun, game da aiki irin aikin yan wuta suke aikatawa. Duk aiki in za ka kira su aje tafsiri, sai su ce wallahi akwai matsala, ba mu samun zaman. Aje wurin karatun hadisin manzon Allah ba su zuwa, aje wurin wani abu na addini, wa'azi zuwa kaza ba su zuwa. Amma da ka ce musu aje kamfen na siyasa, da su za a je, aje wurin luncheon, aje wurin fiki'at, a zo wurin kaza, duk wani ta'asa da za a yi suna zuwa. Don haka Allah ce wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Haqiqa mun yi halitta ga wutar jahannama kaseeran min al-jinni wal ins, da zayyawa daga cikin mutane da aljannu. Sala ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zukata amma ba sa fahimtar gaskiya da wannan zuciyar. Kaga mutum kammalalle amma Allah zuciya ta ba ta da bambanci da bolar da ashiyaku, saboda babu alkhairi cikin zuciya. Zuciya ta cika da hasada, ta cika da kiyayya, ta cika da annamimanci, duk wani bala'i ya tattara. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Suna da idanu amma ba su ganin gaskiya da idanun. Ka ɗauko hannun mutum ka aza, hadisi yana Buhari, manzon Allah ya ce kaza, ka lalaba ka aza hannu ne ya ce to amma mu ba haka an ka hossara muna ba. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ce walahum azanun la yasma'una biha. Suna da kunnuwa amma kunnuwan jakkai na ba su jin gaskiya da waɗannan kunnuwa. Ga idanun kulukulu, ga kunnuwan amma fakam fakam na ba su da amfani, don ga gaskiya ka ki karɓar gaskiya. Me siffa su? Allah ce ulaika kal an'ami, irin waɗancan da an ka baka labari siffa su kamar dabbobi. Jama'a, akwai kaskanci irin ka zama irin dabba.
Me yasa Allah ya siffanta irin waɗannan da dabba? Saboda dabba bakin buƙatar ta duniya ta ci ta ƙoshi ta kwanta ta yi kwana. Don haka in mutum ya zama manufa ta shine ya samu kuɗi, ya ci abinci mai kyau, ya sha abin sha mai kyau, ya sa riga mai kyau, ya shiga mota mai kyau, ya koma ya kuta, ya kwanta, ya yi aure, ya yi kaza da mata da komi, shi an manufa ta yi, to bai da bambanci da dabba. Allah ce ula'ika kal an'ami bal hum adallu. Allah ce kai sun mahi dabbobi bacewa. Ma'ana akwai waɗanda matakin su matakin dabba na, akwai waɗanda matakin su ya wuce dabba wurin lalacewa. Don haka Allah dai yana magana da kowa, yana magana da talakawa, da masu mulki, da masu kuɗi, da malamai. Allah yana magana da kowa, kowa ya san abin da ya kai wanda baya da kyau. Ka san salati nawa kawa manzon Allah a ranar yau, ka san istighfari nawa kai, domin in mulki gare ka kana jin izza, Allah ya halakar da masu mulkin da sun kai ka. In dukiya gare ka, Allah ya halakar da masu dukiyar da sun kai ka. In ilimi gare ka, zo makabarta ka diba, zaka ga kabarin mallam wani, mallam wani, ba ma malamin ka na ba, malamin malamin ka na, yanzu yana cikin kabari, an ruhe shi sai aikin da ya bari. Don haka Allah yana ce yana ba da labari, kam a halakana qablahum min qarnin.
كم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا.
Sun yawata.
فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Akwai abin lura.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Allah maɗaukaki ya ce wa kam ahlakana qablahum min qarnin. Da yawa mun halakar gabanin waɗanga na yanzu min karnin na tsararraki, ma'ana waɗanga kangararrin, waɗanga masu faɗa da masu addini, waɗanga masu faɗa da sunnar Manzon Allah, waɗanga kangararrin da anna a yanzu da gobe da jibi daban da gobe. Allah ya ce nawa nawa na mun ka halakar qablahum min qarnin, gabanin su na tsararraki, hum ashaddu minhum badasha, waɗanda sun fi su ƙarfi na tattalin arziki, sun fi su ƙarfi na soja, sun fi su ƙarfi na kimiyya da ƙwaƙwalwa. Duk abin da wasu arna, wasu azzalumai, wasu makiya addini ka kuri da shi, an halakar da waɗanda sun kahi su wannan. Shine hum ashaddu minhum badashan. Allah ce fa naqabu fil bilad, suka kai suka komo a cikin garura, domin at-tanqibu fil balad abin da ake nuhi in an ce naqaba fulan fil ard, ma'ana ya kai ya komo, ma'ana yadda kuke ganin waɗanda su yawata nan su zo wa gajiha su yi campaign, su tahi wa gajiha su yi campaign, wane ya tahi China, wane ya tahi America, ya ɗauku kaya a odo mai container kaza ya kawo ƙasa tai, wane ya tahi kaza. Fa naqabu fil bilad, su ma sun kai sun komo a cikin garuruwa, masu kuɗi na, masu mulki na, masu izza na. Amma ku je ku bincika ku jiya da Allah ya tashi kan musu, fa hal min mahis, akwai mahauka, akwai wata mahauka da sun ka samu sun hakuce ma Allah. Wasu malamai sun ka ce naqabu fi'ili Madina na waɗancan mutanen da an ka halakar, kamar Allah na cewa kam a halakana qablahum min qarnin, nawa nawa na mun ka halakar gabanin waɗanga karan kada miya waɗanda ka ganin cewa suna da izza suna da mulki. Kam a halakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batashan, nawa mun ka halakar gabanin su na tsararraki waɗanda sun fi su tsananin ƙarfi. Fa naqabu fil biladi, da musiban mu ta zo sun ka kai sun hakomo a cikin garuruwa. Halimin mahisin, akwai mafaka, wai suna ganin akwai inda za ɓoye ma azabar Allah, a hana su hana azabar Allah ta kama su. Allah ce inna fi zalika la zikra. Game da haka a baka labarin wanda ya hika dukiya, ya hika mulki, ya fika ilimi, ya fika kaza, amma da ya taba Allah, Allah ya mai sai tarihi. La zikira, akwai wa'azi, akwai wa'astuwa, liman kana lahu qalbun, ga wanda yana da zuciya, ai liman kana lahu aqalun sahihun, ga wanda yana da lahiyayyen hankalin da yana amsa sako ga ayoyin Alqur'ani. Aw alqasama, ko ya jefa saurare ne, wa huwa shahidun, yana nan halarce, ba wuki wuki na yayi ba, amma saƙon baya isa te. Ya Allah ka sa muna cikin masu sauraren karatu, mu yi amfani da abin da karatun ya kumsa. Abin da ya kamata ku sani, ku riƙa hadisan manzon Allah, ku riƙa ayoyin Alqur'ani. Duk sadda an ka taba ka, ka a taba ka babu hadisin manzon Allah tare da kai. Magana kowa ka aje ta, maganar mallam wani, mallam wani, babu ruwan Allah da ita. Abinda Allah zai tambaya ka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kowa ka bi wa manzon Allah ba ka bi banza. In kuma ka bi manzon Allah kowa ka rasa, wallahi ba ka rasa komi ba. Manzon Allah zaka bi. Allah ya ji kan Ibn Hazm az-Zahiri. Yake ta anaimun anta an kutubil hadisi wa ma ata anil Mustafa fiha min ad-dini ka Muslimin wal Buhari allazainahuma shadda ura ad-din fi an-naqli wat tabyin aula bi ajrin wa ta'zimin wa mahamada. Abin da yasa nika baku misali da maganganun Ibn Hazm, na ji wasu suna kawo ma Ibn Hazm hari. To Ibn Hazm wata duniyar ilimi ta duniyar ilimin fiqh ta sallama mai. Yake cewa anaimun anta an kutubil hadisi wa ma ata, kai matashi yanzu kwana kake yi Yanzu kana nan kana bacci an kutubil hadisi, daga littattafan hadisi. Ga matasa nan sun haddace Buhari, sun haddace Muslim, wasu sun haddace Qur'ani, sun haddace tafsirin Qur'ani. Da an taba su su ce hadisi ya inganta, manzon Allah ya ce kaza. Kai kana ce kana kwanan banza, ka san siyasa Afirka, a tambaye ka wa zai ci zaɓe kaza ka faɗi, wa zai yi kaza ka faɗi. Wallahi abin da zai baku mamaki, da yawa manyan Najeriya inda za a yi sikirimin a ce ba wanda za a ba abin nan na takara jiha ta sai ya faɗi al-ashara al-mubashsharuna bil janna, wallahi ba zai iya ba. A ce an baka automatic ticket na takarar gwamna jihar ka, amma ana son a samu mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna bai sani ba. Yanzu don Allah, irin mutanen da ba su bambancin hijira da miladiya ba, kana tsammanin sun san waɗanda Allah ya wa bushara da aljanna? Kuna tsammanin haka? To wallahi wannan haka karatun yake, ko da kuna jin abin bai kamata a taɓa, duk wanda ya ji an taɓa shi haka nan karatun yake, sai dai shi hankuri ko ya ɗau mataki. Abin da ya kamata ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu shekara 1440 da ƙari da yin hijirar manzon Allah. Amma kusa abin mamaki, da yawa yawa 'yan siyasan mu ba su ma san wace shekara manzon Allah ya hijira ba. Da yawan su ba su san wace shekara manzon Allah ya fatahu Makka ba. Ba san yaushe manzon Allah ya samu nasarar nan da Allah maɗaukaki yawa manzon Allah alƙawali ba, kuma an ka zo an ka samu. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? To ka tsaye da ɗan majalisar jihar ko sanata na ko reps na, ka ce kana son ya faɗa ma don Allah a wace shekara an kai gazwatu Haibara, yaƙin da manzon Allah ya na yaƙin Haibara wace shekara an kai? Bai san sadda an kai Badar ba, bai san sadda an kai Uhud ba. Don Allah kana tsammanin a cika jirgi da fasinja a ɗauko makaho a ce ya ja ka shiga? To ya za a yi ka tura shi majalisa kuma shi ma aiki? Saboda haka dole sai kun yi hankuri kun samu waɗanda sun kasan addini, sun kasan zamani. Kuna fahimta? Sun kasan addini, sun kasan zamani, kuma suna da mi? Suna da ruhi na addinin. An san addini, an san zamani, akwai ruhi na addini. Amma irin waɗanda makahin da annan yan an binan su yaunan yan an faɗa musu gaskiya kuma su samu mallaman hwada. Yanzu ho yadda kun kasa ana kai hari da makami, haka an ka samu ƴan hwada suna kawo hari ga duk wanda zai faɗa wa manya gaskiya. Abinda dai naka so in muku ishara yake ce anaimun anta an kutubil hadisi, kwana kake ga littafin hadisi, wa ma ata anil Mustafa fiha, da abin da ya zo daga manzon Allah cikin hadisai, ka Muslimin, kamar Sahihu Muslim wanda Imam Muslim ya rubuta, wal Buhari allazaini huma, da Sahihul Buhari allazaini, waɗanga biyu din, huma waɗannan guda biyu, shadda uraddini fi naqli wat tabyin, su sun ka ƙarfafa addini fi naqli wurin cirato mutane maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi naqli wat tabyin, da bayyana wa mutane maganganun manzon Allah. In baka sani baka sani, aula bi ajrin wa ta'zimin wa mahamada, su sun ka cincinta a ba da lada ta sanadiyar karanta su, wa ta'zimin, su sun ka cincinta a girmama, wa mahamada, su sun ka cincinta su zama abin godiya, min kulli qawlin atamin ra'ayi suhununi, daga duk wata magana da za a cewa mallan Suhununu ya ce, wani babban bijinin malami na a mazhabar Malikiya a lokacin Ibnu Hazm, da an yi magana sai a ce mallan Suhunu. Ko yanzu kamar yanzu da an yi magana me aka cewa? Ka ce hadisi ya inganta, Imamul Buhari ya manzon Allah ya ce kaza, sai wani ya ce to mai risala ya ce kaza. Don Allah ya an ce manzon Allah ya ce, ana cewa wani ya ce. Abdullahi dan Abbas ya ce an kusa ayo muku ruwan duwatsu da sama. Aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Ina ce muku manzon Allah ya ce, ku ko kuna ce min Abubakar da Umar sun ce. Duk duniya in mutum ba annabi na ba, akwai wanda ya kai girman Abubakar da Umar? Amma in an ce manzon Allah ya ce, ba a cewa Abubakar ya ce, ba a cewa Umar ya ce. Kai abin da aka son ka zama manzon Allah ko kafar katako. In ka ce manzon Allah ya ce, duk wanda ya gitta ma wani abu buge shi ka wuce. Wannan shine ka'ida. Magana a lallaba a yi kaza game da manzon Allah ba a lallaba ma kowa. Abinda ake cewa inda ya kamata a yi sanyi a yi sanyi. Suwa ya kamata a wa sanyi? Wanda bai sani ba sai ka lallaba da shi, ka faɗa mai hadisin manzon Allah, kuma ka dan bashi 10,000 shi buɗin baki, sai wa'azi ya karɓu. Amma ka ja hadisi ka wuce, sai ya ce hatsabi bancan na ƴan lokuwa. Na sha faɗa muku wallahi in dai kuna son da'awa ta watsu ku gyara, saboda ko ina akwai ku wurin gauni da sunna, amma wurin a sa hannu aljihu a taimaki mutane wallahi kuna da rauni. Haka karatun yake, kar ku ce hadda mu an taba, hadda ku an taba. Don haka duk wanda ya san ahli sunna na gaskiya, in ya koma ya sai burodi da koda gongon madara guda ya kai ma makwabci ne ya sa shi cikin farin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sanya wani mumini ya hissai daga cikin bakin ciki, daga cikin bakan cikin duniya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Allah zai kuranye mai bakin ciki daga cikin bakan cikin alkiyama. Ya Allah, muna roƙon ka ranar da mutane suke cikin damuwa, Allah ka sa muna cikin farin ciki. Allah wannan tahiya Allah ka karfafe ta. Allah ga wasu nan sun taso ma wannan tafiya suna son sai sun taka mata birki, Allah kana ganin su, Allah ka kare su. In suna da rabon shirya Allah ka shirya su. Allah yan demokuraɗiyya da annan sun ɗauki hayan miyagun malamai da nuhin a kawo ma da'awar sunna hari, Allah ka san su, Allah ka shiryar da su. Allah in ba su shiriwa Allah ka maishe su kamar biskin cikin ruwa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, barakallah. Allah saka alheri ma. Akwai.
Tambaya da insha Allah.
Na'am.
Tambayar take cewa, assalamu alaikum malam. Tace don Allah malam, ne ce ake biya azumin Ramadan na wacce shekarar ta wuce.
Na'am.
Kasancewar na haihu a wannan lokaci.
Na'am.
Da niyyar in ranka.
Na'am.
Sai kuma rashin lafiya ta same ni.
Na'am.
Ta tsawon wata 9.
Na'am.
Har yanzu ta ce lafiyar ba ta samu ba.
Na'am.
To malam, yaya matsayin azumi na bara wanda ba ranka ba da kuma na yanzu na wannan shekara?
Tana magana cewa ta samu rashin lahiya, ma'ana ta yi ciki azumin Ramadanan da ya gabata, ma'ana ta haihu. Saboda haka wadda ta haihu yana cikin sharuɗa na barin azumi ga mace mai jinin haila ko mai jinin biki. Saboda haka yanzu tana jinin haila ko tana jinin biki, an ɗauke mata sallah, amma azumi sai ta ramka. To bayan azumin ya wuce, maimakon ta ramka, ta samu matsala ta rashin lahiya. To rashin lahiya kuma har yanzu bata ramka ma, ga wani azumi ya zo, yanzu yaya za ta yi? A ƙa'ida ta shari'a cewa an kai ta ramka wasu kwanaki daban, ba a sa adadi ba. Ya kamata ku sani cewa ta ramka wasu kwanaki daban, kwanakin nan daban ana nufin sadda Allah ya bata lahiya. Abin da ya kamata mu sani cewa ita mai jinin biki da mai haila an riga an ɗauke musu azumin, za su ramka daga baya. Yaushe za su ramka? Cewa in wani azumi ya kewayo za ta ramka, za ta yi kafara, ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba. Don haka yanzu da azumi ya kewayo, yanzu za ki yi azumin Ramadana tunda kina lahiya lau kuma baki haihu ba. Wancan azumin da ake bin ki bayan Ramadana kuma sai ki ramka shi yayi. In wani ya ce bai yi ba, sai ka ce ya faɗa miki inda Allah ya ce ko inda manzon Allah ya ce, wallahu a'lam.
Tambayar ke da akwai sanarwa. Shugaban kwamitin marayu yana sanar da jama'a cewa asusun na marayu da nan buɗe. Saboda haka ana fara taimako a kan wannan asusun a hannun shugaba Alhaji Aminu Mai Adashi, ko kuma Halilu Dangoroko, ko Muhammad Ahadi, ko kuma Profesa Kukuyu, ko kuma Kabiru Musulmi, ko kuma ni Mustapha Yabo, kama ana ya ba mu taimako na wannan kwamiti. Sannan kuma yana sanar da 'yan kwamitin cewa gobe bayan sallar juma'a insha Allah akwai mitin da za su yi waɗannan 'yan kwamiti.